Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Asma'u Galadima ta rubuta muku shi, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta ɗan nisa ta kalli Kabir da zufa yake ta ɗiga daga goshinsa. Abban Habib shi ne waliyinka, in kana neman ƙarin bayani ka je gurinsa za ka ji. Da rarrafe Dija ta matso ta. Mami, kin manta ne? Ki yi haƙuri, ba ni ba ce, na ji da wanda aka musu aure, Aliya sunanta. Ranar na ji kin faɗa, wallahi ba ni ba ce. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Wancan auren bai yi ba, zan ba ku labarin yadda abin ya kasance. Sai a lokacin Nafisa ta samu damar ƙwalla ƙara ta fita a guje kamar mahaukaciya sabuwar kamu. Cikin zafin nama Kabir ya bi bayanta, tana dab da kaiwa jikin gate. Daga inda yake tsaye ya yi umarni ma mai gadi da ya rufe gate ɗin kar ya bar ta ta fita. A gaggauce mai gadi ya cika umarnin ogan nasa, tana kaiwa jikin gate ɗin ta kifa kanta a jiki tana bubbugawa da hannayenta duka biyu tana kuka kamar kanta ya fashe. A haka ya isko ta, ya tsaya a bayanta zuciyarsa kamar ya fita, sam baya son tashin hankali. Murya a raunane ya ce, "Nafisa, cool down please, ki daina irin wannan kuka. Ku buɗe min ƙofa in tafi." Kabir. Ina za ki je a wannan yanayin? Ki nutsu, kar ki yanke hukunci cikin fushi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani da haka. No Kabir, ba na son jin komai, ka bar ni in tafi gidanmu. Ba wani abun da za ka gaya min, an riga an min illa. Ta yi magana cikin ƙaraji. Look Nafisa, so mu je part ɗina mu yi magana. In ya so sai in mai da ke gidan. Ya riƙo hannunta sannan ya yi umarnin direba ya mai da ƙawarta. Rarrashin duniya Mami ta yi ma Dija amma fir ta ƙi ta yi shiru. Ta haɗa kai da gwiwa sai kiran sunan Baffa take yi. Iya wacce ta yi jigum a ɗaki tana jin irin badakalar da yau ake yi a gidan ne ta fito jin abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kamo hannun Dija ta yi cike da matsanancin tausayi don duk abinka in ka ji kukan da take yi sai zuciyanka ya karye. A bakin gado ta ajiye ta, ta ɗago kanta tana kallon fuskarta. Ki yi haƙuri Khadija, ki kwantar da hankalinki. Da yardar Allah ke ce da nasara. Iya, baffana, iya, zan je wajen baffana. Ki taimaka min, ina son ganin Baffa da innata. Na haƙura da karatun, don Allah iya ki sa a maida ni gidanmu, kin ji? Ta faɗa cikin raunanniyar muryar da ya dishe. To ki yi shiru, za a maida ke, amma ki daina kukan haka. Kar ki ja ma kanki ciwo. Da ƙyar ta lallaɓa ta ta yi shiru. Gidan Mami da yake cikin walwala kowane dare yau sai gashi ya zama kamar ba kowa a ciki. Dan tun da Dija ta yi sallar magriba da isha'i ta haye gadon iya ta ƙudundune. Zazzaɓi mai zafi ne ya rufe ta, ko abincin ta kasa ci. A haka Mami ta shigo ta same ta, ba ƙaramin damuwa ta yi ba lokacin da ta taɓa jikinta ta ji zafi rau. Da ta mata magana cikin kuka da dasasshiyar murya take cewa, "Mami, baffana." Iya ta ce, "Fatima, ki kira Kabir man ya duba ta, ko zai ba ta maganin zazzaɓin ya sauka." Rabu da shi kawai iya, ya je ya yi ta fushinsa, zan kira a duba ta da safe insha Allah. Fushi kuma? Eh, fushi yake yi da ni, baki ga tun da ya fita bai dawo ba. A'a, kar ki ce haka. Kin san tun da suka fara maganar bikin nan dama bai cika dawowa da wuri ba. Kabir ba zai yi fushi da ke ba duk da an masa abin da yaran yanzu ba za su lamunta ba. Hmm, kawai Mami ta ce ta fita. A falo ta sami Kabir yana zaune a kan kujera ya dafe kansa yana kallon TV. Kallo ɗaya za ka masa ka gane hankalinsa baya jikin kallon. Jin motsin da ya yi ne ya sa shi kallon wurin. Mami ya hanga tana hawa sama. Jim kaɗan ya tashi ya bi bayanta, waya ya samu tana yi da Dr. Asma'u. Da haka ya zauna gefe sai da ta gama. Shiru ya ziyarci ɗakin. Kabir ya gyaran murya yana kallon ta, "Mami, na kaman fushi kike yi da ni." Ni kuma Kabir, ta ya za a yi in ma laifi sannan in yi fushi da kai? Laifi Mami? Wallahi baki min laifi ba, ki yi haƙuri ki min uzuri. Na maka aure Kabir, shine laifin da na maka. Subhanallahi. Mami, mun gama wannan magana ai. Ya faɗa yana zaro ido. Da kenan kafin ka san wacce aka aura maka. Yanzu kam ka gano cewa hatsabibiya mara kunya ce. Ta faɗa tana ƙare masa kallo. Ba haka ba ne Mami. Ni na fi kowa sanin yarinyar nan, wallahi ba ta da daɗi Mami. Amma ban isa jayayya da umarninki ba.
Sai dai Mami, ya maganar Nafisa? Ba zai taɓa yiwuwa in haɗa Nafisa da wannan yarinyar ba muddin ina son zaman lafiya. Kuma ba hali a ce za a fasa auren Nafisa. Shiru Mami tai tana nazarin sa, can ta nisa ta ce, kar ka damu. Ka auri Nafisanka. Da zarar Khadija ta gama makarantarta zan maida ta ga iyayenta kamar yadda ka buƙata. In kuma ta sami miji a nan shi kenan sai na aurar da ita. Dam ya ji maganar ya daki zuciyarsa. Shiru ya cikin mutuwar jiki. Kalaman suna masa yawo a kansa, can ya nisa. Mami, ba dai fushi kika yi ba ko? Ko ɗaya ban yi fushi ba Kabir. Sai dai kafin nan ina son ka sani. Duk yadda ka kai da ƙinta tana da haƙƙi kafin wa'adinmu ya cika. Kallon Mami yake yi da wannan dunƙulallen maganar nata. Ka ci abinci ne? Wallahi Mami na kasa cin komai ne. Yanzu za ka iya ci ai tunda na barka da zaɓinka. Baki buɗe ya ɗago zai yi magana ta dakatar da shi da hannu. Tashi ka je ka ci abincinka. Ni kwanciya zan yi. Miƙewa ya cikin mutuwar jiki. Har ya kai bakin ƙofa ta ce, in ka gama cin abincin ka kawo min maganin zazzaɓi. Ya ɗan rasayar da kai. Zazzaɓi kike yi Mami? Kaman ba za ta amsa ba ta ce, ba ni ba ce, Khadija ce. In ka kawo ka kai ma Iya, zan ɗan watsa ruwa ne. Ko da ya haye dining ɗin ba yanda bai yi ba ya ci abincin amma ya kasa. Tashi ya kamar wanda aka tsikale shi ya nufi part ɗin shi. Bai jima ba ya dawo da maganin ya shiga ɗakin Iya. A kan gado ya hango Dija, kalle-kalle ya shiga yi bai ga Iya ba. Sai dai ya ji motsi a bayan gida. A hankali ya tako har gaban gadon jin irin numfashin da take yi. Ya buɗe bargon da ta rufe fuskarta da shi. Ya ƙura ma fuskar ido, barci take yi amma fuskar ya yi fayau da shi. Alamun akwai damuwa a kansa. Sai shashsheƙa take yi da alama ta ci kuka har ta gode Allah. Ya sa yatsunsa biyu a ƙasan wuyanta sai kuma ya janye da sauri ya saki bargon ya juya mata baya. Daidai lokacin Iya ta fito, kallonsa take yi har ta zauna a kan sofa. Kabir, yanzun ka dawo ne, ka zo duba ta ne? Ya tako ya ƙaraso gabanta yana yamutsa fuska. Mami ce ta ce in kawo ki bata. Ya faɗa yana miƙa mata. Karɓa ta yi tana buɗewa yana mata bayanin yadda za ta bata. Ya juya zai fita, har ya kai bakin ƙofa ya juyo ya kalle ta. Wannan numfashin yanzun ta fara ko tuntuni? Ina nufin kafin ta yi bacci tana yi ko sai da ta yi baccin? A'a, gaskiya sai da ta yi bacci na ji tana yi. Ina ga ko kukan da ta yi ne ya sa haka. Don ta yi kuka sosai. Ya yamutsa fuska, ai dama ita ba abin da ta iya sai koke-koke. Kuma ta san cewa ita ba kamar normal mutane ba ne. Daga haka ya fice. Iya ta taɓe baki ta bi bayansa da ya fice da kallo ta ce, ka ji da shi dai gulmammen yaro. Washegari da safe Dr. Asma'u ta zo duba Dija kamar yadda suka yi da Mami. Bayan binciken da ta mata ne suka fito a falo suka zauna ta kalli Mami. Ina ga kamar yarinyar nan matsalar zuciya ne da ita. Sai dai ma abun ma ya zo da sauƙi ga ku da likitan zuciya a gida. Dr. KB sai ya duba ta. Mami ta jinjina kai, da na yi zaton ko matsalar ta ya shafi fannin ki ne. Da haka dai suka yi sallama ta tafi. A take Mami ta yi waya ma Habib tana neman sa. Kabir yana zaune a ɗakinsa, duk yanda ya so da ya cire duk wata damuwa da matsala a ransa abin ya faskara. Ba abin da ya fi tsaya masa a ransa irin furucin Mami na cewa in Khadija ta gama makaranta za ta maida ta garinsu ko ta aurar da ita. Shin hakan yana nufin ta yi fushi da shi ne? Kuma to meye matsayin aurensa a kanta? Abin da yake ta yi kenan ya saƙa ya kwance. A haka ya ji ana neman odar shigowa, nan ya ba da oda. Habib ne ya shigo ya zauna a kujerar gefensa yana kallon sa. Man, ya dai? Tun jiya ban gane maka ba, any problem? Taɓe baki Kabir ya yi gami da ajiyar numfashi mai ƙarfi. Ya ɗan kishingiɗa a jikin kujera. Habib ya ɗan yi murmushi. Yawwa, Mami ce ta kira ni, ashe Khadija ba ta da lafiya ne. Kabir, ka ba ta medicine ne? Hararar shi Kabir ya yi, a wane dalilin? Dalilin fannin ka ne, ka fi ni ƙwarewa a fagen. Eh, amma ai wanda suka nemo ka sun fi ka sanin hakan, ko so kake in yi shishshigi? Mami ce fa ta gaya min. Eh mamin, wataƙila ta fi yarda da kai ne a kaina. Amma Kebi ai kai ne. Malam, ka je ka yi aikinka kawai, kar ka sa ni a ciki. Habib ya dariya sannan ya yagi takarda ya zaro biro a aljihun Kebi yana rubutu. Ɗan karkato kai Kabir yayi yana leƙawa. Da wutsiyar ido Habib ɗin yake kallon sa. Yana gama rubutawa ya miƙe. Kabir ya ja tsaki. Amma dai baka san me kake yi ba. Medicine ɗin da mai heart disease ya kamata ya sha kenan? Eh, a sani na shi ya kamata. Malam, ban son shishshigi.
Kebi ya kuma jan tsaki ya finciki takardar ya yaga. Nan ya shiga gaya masa abin da zai rubuta, shi kuma yana rubutawa. Sai da Habib ya nemo maganin ya kai ma Mami sannan ya dawo wajen Kebi. A lokacin har ya watsa ruwa ya canza kaya, a ƙofar falo suka haɗu, sannan suka koma tare suka shiga mota. Har sun fara tafiya Habib ya jinjina kai. Gaskiya yarinyar nan tana jin jiki. Kebi ya yi kaman bai ji ba. Can an jima ya nisa yana kallon Habib. Ka san wai yarinyar nan ne Mami ta haɗa mu da ita? Habib ya gimtse dariyarsa ya ce, wata yarinya fa? Wannan mai rawar kan tsiyan nan mana. Wai Nafisa kake faɗa? A zafafe ya ce, Khadija dai. Nafisa kuma tana da rawan kai ne? Habib ya sheƙe da dariya ya ce, ab, zancen ya zo kunnenka kenan. Yaushe ka samu labari? Ya ciro wayansa ya ɗauko masa bidiyon auren ya ce, ga shi kai ma ka shaida. Wallahi Kebi aurenku ya yi albarka, ka ga jama'a? Kar ka so ka gani ranar, wallahi kaina sai huruwa yake yi. Mun zama manya. Kabir da ya ƙura ma waya ido ko ƙiftawa baya yi, yana jin yadda sunansa yake ta yawo a bakin mai shela. Abin da ya ƙara bashi mamaki shine yadda ya ga abokansa kaca-kaca a wajen, amma a rasa mutum ɗaya da zai gaya masa. Dogon tsaki ya ja ya wurgo masa wayar a cinyarsa. Gaskiya kai ba ƙaramin munafiki ba ne, shi ne ko a fuska baka taɓa nuna min ba. Gaskiya an gama da ni, yadda na ma na ji ana ta kiran sunana ana haɗawa da nata. Shi yasa a ranar ka kira ni kake ta min dariyar iskanci kana min Hausa. Nafisa tun bayan da Kebi ya lallaɓa ta ya maida ta gida, a farfajiyar gidan ya hango Alhaji Ya'u da Kila suna tattaunawa. Da alama maganar nasu na sirri ne. Tare suka fito da Nafisa ta shiga ciki, shi kuma ya isa inda suke zaune. Tun kafin ya isa ya ga yanayin daɗin nasu ya canza, sai mammatse ido yake yi kamar mara gaskiya. Kujerar da yake gefen Kila ya jawo ya zauna yana fuskantar Dadi. Ya ɗan yi ƙasa da kansa suka gaisa. Ko kallon inda Kila yake bai yi ba, ya yi ma Daɗin sallama ya fice. A guje ya figi motar ya baɗe wajen da ƙura. Mai gadi ya buɗe masa ya fita. Alhaji Ya'u wanda ya bi motar da mummunan kallo ya dubi Kila. Anya yaron nan bai fahimci wani abu ba? Shi yasa na ce maka in za ka zo wajena ka dinga ɓadda kama, ka ringa yin shiga na mutunci yadda ba wanda zai ganka a wajena ya zargi wani abun. Kila ya kece da dariya yana nuna Alhaji da hannu. Alhaji ai kamala a fuska take ba a riga ba. In dai don wannan banzan ne da ya zo yana wani hura hanci, ƙamshin mutuwa ya jiyo. Kar ka damu, tunda ya gagari bindiga ba zai gagari mai kwana a buzu ba. Murmushi Alhaji Ya'u ya yi sannan ya miƙe yana gyara babbar rigarsa ya kalli Kila. Ni zan shiga ciki. Kila, zan turo maka kuɗin, ka yi iya ƙoƙarinka. Komi ya zama normal, kar a samu wata matsala ko kaɗan. Ai Alhaji wannan karon ko Kabir bai baƙunci lahira ba, Malam Mai Buzu zai nakasa shi ya zamo ba shi da amfani. Daga haka ya shige mota, shi kuma ya yi cikin gida. Nafisa kuwa tun fitarta a motar KB da kuka ta ƙarasa cikin gida. Lokacin mamanta tana kicin. Jin kukanta ne ya sa ta fito ba shiri ta fara tambayar ta. Tana kuka tana dukan kujerar da take zaune take faɗin: Mama, Kabir da maminsa sun ci amanata, duk jiransa da na ta yi ya tashi a banza, aure, aure aka masa. Da sauri mamanta ta rufe mata baki, yanzun dai da aka samu munafikin da ya gaya miki wannan maganar? To buɗe kunnenki ki ji. Kwanaki dadinki ya zo min da zancen wai ya je wajen Fatima take ce masa wai akwai wata yarinya Aliya da iyayenta suka zo suka same ta wai zai aure ta. Kai in taƙaice miki dai yanzun ba wannan magana, tuni na je wajen malam an watsar da zancen. Dama tana da saurayinta wai ba shi da sana'a ne. Amma yanzu ita uwar kinibibin Fatima ta sama masa aiki a kamfanin shugan Kabir. Ki kwantar da hankalinki, Kabir naki ne ke kaɗanki. Nafisa ta kuma rushewa da kuka, wallahi mami wannan banzar 'yar ƙauyen da take gidan matarsa ce. Nan ta kwashe duk yadda mami ta gaya musu ta faɗa. Cike da tsoro maman ta rabka salati tana tafa hannu. Daidai lokacin daɗin ya zauna fuskarsa a murtuke yake kallon Nafisa don ya ji duk abin da ta faɗa. Nafisa, ɗago idonki ki kalle ni. Me yasa ba za ki haƙura da Kabir ba? Ga samarukan ki nan da yawa suna son ki da aure. Da sauri ta ɗago tana kallon sa, Dadi, wallahi ba zan iya ba, ina son sa. Wallahi sai na kashe yarinyar nan ko ta wani hali. Ta faɗa tana wurgi da pillows ɗin kujeru. Ganin da ya yi tana shirin rikice masa ne ya sa shi kwantar da murya. Ya isa Nafisa. In kina son Kabir ba zan hana ki aurensa ba.
Amma tun da abin ya zo da haka, zan ɗaga aurenku daga nan zuwa watanni 2 saɓanin sati 3n da aka sa. Daidai lokacin komai ya zama normal. Sannan zan baki abin da za ki ba shi ki tabbatar ya ci. Muddin kina son ya zamo naki ke ɗaya. Amma kin san hakan ba zai yiwu ba har sai kin kwantar da hankalinki, kin nuna ba ki damu ba. Mamanta ta ɗora da ƙwarai kuwa sai kin haɗa da makirci kafin a ci nasara a wajen Kabir. Wallahi na miki alƙawari sai kin mallaki Kabir fiye da tunaninki. Waro idonta ta yi tana sharar hawayenta ta ce wallahi zan iya ko meye. Kuma ni ma na fi son a ɗaga auren har sai wannan banzar ta koma gidan ubanta. Dan abin kunya ne ma a ce wai na auri mutum mai mata. Washegari ya kasance Laraba, wanda ya yi daidai da ranar kamun Sauda. Da sassafe ta zo don duba jikin Khadija. Bayan sun gaisa da Mami a falo, kai tsaye ɗakin Iya ta shiga. Zaune ta samu Dija a bakin gado ta jingina kanta a fuskar gado. Har Sauda ta zauna a gefenta bata sani ba. Sai da ta taɓa kafaɗarta kafin ta kalle ta. Ta lumshe idonta ta buɗe gami da sauke ajiyar zuciya. Sauda ta ce, Khadija, me yasa kike son jefa kanki cikin damuwa ne? Kin ga fa an ce dama kina da matsalar zuciya. Ba ki ganin yawan tada ma kanki hankali da tunanin da kike yi zai haddasa miki motsawar ciwon ki? Sannan yawan ganin ki hakan a gun Mami ba ƙaramin tashin hankali take shiga ba. Mami ta cancanci sakamako mai kyau a wurinki Khadija. In kika yi la'akari da so da ƙaunar da ta nuna miki, na zaɓinki da ta yi a matsayin abokiyar rayuwar tilon ɗanta guda ɗaya. Ta tsallake kaf matan familinta da na familin mijinta ta zaɓo ki. Dija ta sa hannu ta share hawayen da ya gangaro mata ta gyara zama tana kallon Sauda. Anty Sauda, yaushe kika shigo? Yanzu na shigo. Tun jiya nake sa ran ganin ki ban gan ki ba. Na yi ta kiran wayarki a kashe. Na kira Mami shine take gaya min abin da yake faruwa. Ki kwantar da hankalinki Khadija, ki daina sa damuwa a ranki. Yaya Kabir mutum ne mai sauƙin kai da sanin ya kamata. Wallahi za ki ji daɗin zama da shi. Uwa uba Allah ya baki surika ta gari mai so da ƙaunarki. Dija ta yi ajiyar zuciya tana ƙara share hawayen da yake bin hancinta. Ta ce, yau Mami ta ce min in na gama makaranta na za ta maida ni gidanmu, saboda ni gidanmu zan tafi. Wai ni ce za a ce matan Kabir? Wallahi ba na so, ba na son shi kamar yadda ya ce ba ya so na ya tsane ni. Ni ma na tsane shi. Ya je ya ƙarata da Nafisansa kawai. Shi ya ce miki ba ya son ki ya tsane ki? Eh, jiya ina jin sa a cikin garden ina kwance a nan baya. Ya maida ta gida shine da ta kira shi a waya yake ce mata wai shi dama tun asali ya tsane ni baya so na, ita zai aura. Ta ƙarasa magana tana sharar ƙwallon da suka gangaro mata. Kuma na sha jin yana cewa ba zai taɓa son wata mace a duniya ba bayan maminsa. Ko aure zai yi to ba dai don so ba. Wai shi bai ma yarda akwai wani so ba bayan na ɗa da uwa. Sauda ta yi murmushi, Habib ya bani labarin irin game ɗin da kuka yi ta yi da Kebi naki tun farkon haɗuwanku. Kuma duk game ɗin ke kike nasara, ƙarshe har ya haƙura ya sara miki. Me zai hana ki kwantar da hankalinki ku buga game ɗin ƙarshe, ki gani? Na tabbata za ki yi winning, ni zan taimaka miki sosai Khadija. Ki kwantar da hankalinki. Zamanki gidan mijinki shine kwanciyar hankalin iyayen naki. Ki daina kallon wata Nafisa, ke dai ki fuskanci rayuwar aurenki kawai. Ko baya son ki yanzu a gaba zai so ki shi da kansa. Wataran zai ƙaryata furucinsa, zai yarda cewa bayan son ɗa da uwa akwai wani salon son na daban. Ni fa ba na son sa, ban yarda ba Khadija. Sau nawa kike bani labarin abin da kike gani suna yi da Nafisa? In ba ki son shi ina ruwanki? Dija ta turo baki, ni fa haushi kawai suke bani, ai abin da suke yi ne sam bai dace ba. Saudat ta kwashe da dariya, yanzu dai zo mu je ki karya. Dan Mami ta ce min baki karya ba. Ga mai gyaran jiki can tana jiran mu, tare za a mana komi. Ƙarfe 4 za a je kamun a can Destination Hotel. Ki saki jikinki, wannan yana daga cikin plan ɗinmu. Zan gaya miki sauran. Ta riƙo hannunta suka fito falo. Mami tana ganin su ta fara tafa hannu, oyoyo yarinya na ta warke. Tana isa ta faɗa a jikinta tana murmushi. Mami ta rungumo ta, ko ke fa my Khadi, amma har yanzu jikinki da zafi. Bari in kawo miki abin karyawanki ki karya ki sha magani. Da sauri Dija ta miƙe, a'a Mami, zan ɗauko da kaina. Tea kawai ta haɗo ta zo ta zauna ta ɗan kurɓa a hankali. Kabir ne ya shigo cikin takunsa na isa. Yau shigar manyan kaya yayi na sky blue ɗin shadda sai maiƙo yake yi. Ya murza hula zanna bukar.
Wanda aka saƙa da zare sky blue da dark blue, idonsa manne yake da farin glass wanda kake iya ganin fararen idonsa fes daga ta wajen glass ɗin. Ga wani daddaɗan ƙamshi da yake tashi a jikinsa. Kallo ɗaya Dija ta masa ta yi ƙasa da idonta, ƙirjinta na bugawa. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya zauna kusa da Mami. Daidai lokacin idonsa ya sauka kan Dija da take kurɓar tea a hankali sai tururi yake yi. A ransa yana mitar ƙin bin dokar likita da take yi, don yana cikin dokar da aka mata banda cin abu mai tsabar zafi. Ina kwana Yaya Kebi? Muryar Sauda ya ziyarci kunnensa. Ya dawo da kallonsa gare ta ya ɗan taɓe baki. Ashe dama kina nan ne Habib yake min wani dabara? Biyo shi kika yi don tsabar rashin kunya ko? Ta ɗan dara ta ce, haba dai Yaya Kebi, nan fa gidanmu ne. Ka ga shi ya biyo ni ba ni na biyo shi ba. Wataƙila ya je gida ne aka ce masa ina nan. Hararar ta yi, to sannu Farot. In ba biyo shi kika yi ba me kika yi? Shi da ya kwana a nan ke da yanzu kika zo, waye ya bi wani? Wallahi ba ni daga cikin masu bin maza gidajensu Yaya Kebi. Wasu matan fa ma tarewa suke yi a gidan samarukansu, ba su da shamaki a ko'ina hatta da ɗakinsu kullum suna nanike. Hey, it's okay. Ya katse ta yana mazurai, wa kike maida wa magana haka? Tana dariya ta ce, sorry yayana. Mami da take ta ƙoƙarin maida dariyarta ta ce, Kabir, in ce aiki za ka tafi, ai gara ka tashi kar ka makara. Dija kam ɗan murmushin gefen baki ta ta miƙe da kwaf ɗinta, ta shige ɗakinta. Sai ta sha maganinta mai gyaran jiki ta fara da ita. Suna cikin yi Saudat ta shigo tana dariya. Ta ce Khadija ta kira Jamila ita za ta musu kwalliya. Kafin yamma an yarfa musu tsantsararren lalle da kitso, Jamila ce ta tsantsara musu. Dija ta fito cikin fitted gown ɗin cordless purple mai silver, head silver aka naɗa mata, takalmi da jakanta ma silver, sarƙa da warwaronta ma silver. Ta fito kenan Bintalo ta shigo falon, baki buɗe Bintalo take binta da kallo har ta ƙaraso inda take. Ta riƙe hannunta tana dariya, haba matar Yaya Sani, irin wannan kallo ba dole in kalla ba Khadija. Kin ganki kuwa? Ba fa ke bace amarya, irin wannan zaƙewa haka? Amarya ce ta bani wannan dama. Ta faɗa suna zama a bakin gadon iya. Bintalo ta kalle ta, Dija kin yi ciwo ne? Me kika gani? Na ga kin ɗan rame ne, za mu yi magana. Yanzu mu je ki gaida mami. Bintalo kin ga ana ta tafiya. Ab sorry Anty Binta zan ce. Tana dariya suka fita. Ƙarfe 4 daidai su Dija suka fito a jere da amarya Sauda, ba ƙaramin kyau ta yi ba, komai nata pink ne. Dab da za su fito aka kira Dija a waya. Haka suka fito su uku a gaba, amarya da ƙawayenta a gefenta. Ɗaya gefen kuma Jamila, sai Dija da take bayansu. Bayanta kaɗan kuma Bintalo ce sai tsafka mata harara take yi, jin tana waya da Auwal. Sai sauran jama'a da suke ta shiga motoci, haka suka fito har bakin gate. Kabir yana tsaye a jikin mota shi da ango, shigan ash ɗin dakakkiyar shadda wadda Abba ne ya yi musu odar su daga Dubai. Hatta da aikin shadda iri ɗaya ne, huluna, takalma duka iri ɗaya, ba ƙaramin kyau suka yi ba. Gefen su Sani suna ɗan magana akan yadda za su tsara tafiyan, sai abokansu da suke gefe suna ba da umarnin motocin da za a shiga. Sani ne ya yi ma Bintalo alama da tawagar amarya motarsu za su shiga. Nan suka nufi motar, ɗagowar da Dija ta yi ne suka yi ido biyu da Kebi wanda tun fitowarta ya murtuke fuska yana kallon ta. A bayansu ta tsaya tana ci gaba da wayarta. Sani ya buɗe musu mota suka fara shiga. A hankali ta ɗan yi taku biyu ta yi baya sannan ta juya ta nufi motar wani abokin ango da tun fitowarsu yake mata tayin motar ta zo ta shiga su tafi. Ke Khadija, ta ji an kira ta. Tana juyowa Sani ya mata nuni da ta zo ta shiga motarsu. Sai da ta ɗan yi gajeren tsaki ta fara zuwa. Har yanzu idon Dr. Kebi yana kanta, ƙare mata kallo yake yi tun daga sama har ƙasa. Cikin matsanancin takaici. Na farko kasancewarta farar mace an zana mata baƙin lalle, daga can nesa shi za a fara ɗaukar hankalin mutum zuwa gare ta. Na biyu rigar jikinta ba ƙaramin manne ta yi ba. Ga Khadija da shape na bugawa a mujalla. Sannan ga ɗan gyalenta ma a kafaɗa kawai ta rataya shi. Uwa uba ga wani kwalliya da aka mata na faɗa. Takalminta mai tsini ne sosai, sai ƙara yake duk inda ta taka. Ga Khadija da wani irin tafiya mai matuƙar ɗaukar hankali. Ga wani sassanyen turare da yake tashi a jikinta. Kasancewar shi ne a farko ta fi kusanci da shi a tsayuwar da ta yi yake har cikin ƙwaƙwalwarsa yake jin ƙamshin.
Gani yake duk mazan gurin ma ita kaɗai suka zuba ma ido. Sannan ma da wa take irin wannan waya da tun fitowarta har yanzu ba ta gama ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.